Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin rumbun ƙarƙashin ƙasa domin amfanin gona da ake ajewa don gudun lalacewa. Ga abin da Shafi Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 344, a babar jimi, babi da yake magana akan harfin jimi, yake cewa a mafarkin rami da ake yi, ko a ce rumbu da ake na ƙarƙashin ƙasa ba na kan tudu ba, yake cewa lallai duk wanda ya yi mafarkinsa, haƙiƙa yana nuna cewa akwai alkhairi da tabbata a cikin al'amuransa da za su same shi, ko kuma a wani arziki ne ko abinci da za a samu, ko kuma a me yiwuwa mai yin wannan mafarkin ana yin gulmarsa lokaci bayan lokaci, saboda wannan masu aje abincin ko su taskance shi yawanci akan zage su, musamman wanda suke cikin yunwa. Duk wanda ya mafarkin rumbun ƙarƙashin gaza ta rushe ko ta ruguza ko ta rubta, lallai haƙiƙa watan ƙila idan mahaifiyarsa ba lafiya rasuwa za ta yi. Idan yana da mai ciki, haƙiƙa ƙila ƙabarinta ne. Saboda me? Ai abin da yake nunawa, mai yiwuwa ƙila inda mai ciki mutuwarta ne zai zo. Jama'a, wata rumbun ƙarƙashin ƙasa ya zama alkhairi ga mutum ko ya zama sharri ga mutum ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini da sauransu. Shi dai a ci gaba da bibiyan mu a lambobin da muke sa a editing, saboda wannan babin yana da aƙalla fassarar mafarki sama da takwas. To kaga mai yiwuwa ƙila sai ka bugo a iya gane me ya kamata a fassara ma. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.